Labarin zuciya. Zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 mai zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin ta mace amma ta take mikiya domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.
To mai sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labarin zuciya, wanda masu iya magana kan ciya tambayi fuska. Shirin labarin zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Ɗan Sudu. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Rashida, wallafar Shafi'u Dauda Kiwa. Da shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a daidai yanda marubuci mai ɗaliba ‘yar shagwaba ya ce, na tsaya da dogon surutun da nake ta faman zubawa ko numfasawa ba na yi. Na dubi Rashida da ke zaune gingirin a gabana, ashe duk abin nan da nake faɗi ba saurare na take ba, bacci ma take. Na ji kamar in tashin faɗa ta da duka saboda tsananin fushi, domin ko ashe ni nake ta aikin surutu na a banza, amma ita ba saurare na take yi ba, idanuwanta sun lumshe. Duk da haka na saka fa na ɗan haura hannunta da ke ta kayan biro kamar wani abun arziki. Ta buɗe idanuwanta a firgice, muka haɗa ido na ce da ita a cikin fushi, ashe ba saurare na kike yi ba, ni nake ta wahalar surutu ni kaɗai. Ta ɗan yatsuna kyakkyawar fuskarta cikin kasala da gajiya, sai ka ce ba soyayyen ƙwayaye da madara ta haɗiɗiya ba, ta ce da ni a sanye, ina jin kamana kuma ina fahimta. A ƙarshe dai ta ce in ci gaba daga inda na tsaya. To nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Kashi na biyu shine zubi, na ce da ita. Shi kuma mataki na biyu wajen yadda marubuci zai gina labari shine zubi. Abin da ake nufi da zubi shine fagen labari. Ma'ana, a wani mataki aka ɗora labarin, kuma a wane lokaci ko wane yanayi aka yi shi. Ta hanyar zubi ne marubuci zai faɗa wa masu karatu lokacin da al'amuran suke farawa a cikin labari, da safe al'amarin ya faru ko kuwa da rana, da yamma ne ko kuwa da daddare al'amarin yake faruwa. Ba zai yi ki fara zubo labari ba tare da kin nuna wa masu karatu inda al'amarin yake faruwa ba, da kuma lokacin da yake faruwa ba. Idan a cikin gida za ki ba da labarin wani abu da yake faruwa, ya yanayin gidan yake, babba ne ko ƙarami, yaya tsarin ginin gidan yake, ginin zamani ne ko ko tsohon yayi ne, ya yanayin fentin gidan yake, kuma ina yake fuskanta. Ta haka ne za ki sa masu karatu su riƙa ganin abin da suke karantawa kamar yana faruwa da gaske, kamar hoton suke kallo ba littafi suke karantawa ba. Wannan shi zai sa masu karatu su daɗe suna tuno abin da suka karanta wanda ya faru. Idan kuma da safe kike so ki ba da labari na wani abu, to dole ne ki zanawa masu karatu yanayin yadda safiyar take domin su san irinta. Shin rana ta fito da zafi koko lullumi ake yi, ana sanyi ne koko iska ake yi? Idan ana sanyi ne, yaya mutane suke gudanar da harkokinsu, kuma waɗanne irin kaya mafiya yawa daga cikinsu suke sawa? Idan iska ake yi ko buji, me suka haifar a safiyar da kike bayar da labarin abun yana faruwa a cikin littafin naki? Na sake ci gaba da sanar da ita cewa haka kuma idan zaki bayar da labarin wani abu da ya faru da rana ko da yamma ko kuma da daddare, ya kamata ki zana wa masu karatu halin da ake ciki. Shin akwai taurari a sararin samaniya ko ko gizagizai sun rufe su? Akwai wuta a garin ko kuwa an ɗauke wutar? Idan babu wuta, yaya yanayin duhun yake, kuma yaya mutane suke gudanar da harkokinsu? Bayan waɗannan kuma, zubi yana da amfani a labari wajen nuna masu karatu yanayin da duniyar take ciki. Shin labarin da zaki bayar da damuna ya faru koko da bazara ne? Idan ana sheƙa ruwan sama ne, To yaya al'amarin yake gudana a waje, kuma yaya shuke-shuke suke? Shin sun yi girma ko damunar sabuwa ce ba ta yi nisa ba? Waɗannan abubuwa sukan shafi labari da kuma mutanen da ke ciki, domin kuwa idan kika siffanta ɗan wasa ko tauraron labari da kika faɗi irin kayan da ke jikinsa, yana da kyau ki bayyana lokacin da ake ciki. Dole ne masu karatu su ƙaryata ki idan kika ce wani mutum a cikin labarin ki ya fito da rigar singileti a lokacin da ake tsananin sanyi da goji. Kin ga zubin labarin bai zo daidai da halin da mutane suke ciki a cikin labarin ki ba. Ko kuma ki siffanta mutumin da ya sako kayan sanyi a lokacin da ake zafi, duk wannan babu zubi a ciki. Sannan kuma ya zama wajibi ki riƙa mutunta lokaci a cikin labarin ki. Idan wani abu ya faru, to kafin ki je zuwa wani al'amari sabo, shin kwana nawa aka yi ko kuma awa nawa aka yi? Daga wani babin zuwa wani babin shekara nawa aka yi ko kuma wata nawa aka yi? Idan tauraron labarin ya tafi, bayan dawowar shi tsawon wani lokaci aka ɗauka kafin a sake ganin shi? Daga farkon littafin zuwa ƙarshen shi, abubuwa nawa suka faru, shekara nawa ne idan aka lissafa? Duk waɗannan su ne ake gina labari ya zama gamsasshe a wajen masu karatu. Domin yin hakan shine ke sa idan mai karatu ya ɗauki littafi yana karantawa ba zai taɓa amincewa bai faru da gaske ba. Ana bin komai mataki-mataki da kuma lokaci da yanayi, wannan shine zubi. Na kammala tare da gargaɗinta na ce, amma yanzu a wannan zamanin Rashida, za ki ga ƙaton littafi kayan ƙato guda, amma idan kina karantawa ba za ki ga inda aka bayyana lokaci ko yanayin da abin yake faruwa ba, kuma har ki gama karantawa idan aka tsare ki ba za ki iya gane wata nawa aka yi ba daga farkon al'amarin zuwa ƙarshensa, ko kuma shekara nawa aka yi, kwana nawa aka yi, ba za ki taɓa ganin haka ba. Kin ga waɗannan littattafan kwata-kwata babu zubi a cikinsu. Ya kamata kuma a ce an samu duk wani mataki da ƙa'idojin rubutun labari, kada a bar wani, domin kuwa mataki na ɗaya shi ne yake taimakawa mataki na biyu har zuwa ƙarshe. Duk waɗannan matakai da ƙa'idoji tare za ki saka su a cikin labarin. Ki gina littafi tare da kowanne, idan kika bar ɗaya daga cikinsu to kin rushe labari. Na dubi ɗaliba ta Rashida, wacce ta shiru ta karkace wuya kamar wacce ke tsaron wazin mutuwa. Na ce mata, mun gama ɓangaren zubi, in kina da tambaya ki yi min kafin in shiga gida na uku, wato gogaye. Rashida ta ce da ni haɗe da girgiza kanta, ba ni da tambaya, kana iya ci gaba, ina fahimtar duk bayaninka Alhaji Na'ura. Ta yi murmushinta na takadarai. Ban damu da ita ko in kula da ita ba, domin yanzu ba lokacin wasa ba ne, lokaci ne na darasi. Yanzu ne nake cikin ganiyar aikin da mahaifiyarta ta sa ni, wato aikin miliyan 7. Domin kuwa in ba dan na ji wannan maganar ta miliyan 7 ba, me zai sa in samu waje in yi ta zubo wannan ‘yar budurwa sirri na iya rubutun littafi a cikin kwana 3 wacce take zaune tana ta kwasar gara ɓasa ɗinta? To amma ni, ai ba zan yi mata mugunta ba, in dai mutum zai baka miliyan 7 tsabar su, a komai ma ai sai ka koya masa babu damuwa. Na ce da ita a cikin zuciyata. Na ci gaba da cewa, tunda kin fahimci waɗannan, yanzu to bari in ci gaba zuwa gogaye, waɗanda ake cewa taurarin labari ko kuma ‘yan wasa. Ta ce da ni, mu je zuwa, ina jin ka. Na uku, gogaye wato taurari. Idan aka ce taurari a labari ana nufin mutanen da ke ciki da sauran dukkanin halittu da wani abu ya faru da su a cikin labarin. Ba sai lallai mutane ba, hatta aljanu da dabbobi da tsuntsaye da shuke-shuke duka za su iya zama taurari ko ‘yan wasa a cikin labari, daidai da yadda marubuci ya shirya su. Hikimar shirya taurari a cikin labari yana da matuƙar muhimmanci wajen ƙara ma labari daɗi. Tun farko idan za ki ƙirƙiri tauraruwa, yana da kyau ki tsaya ki yi tunani sosai wajen sanin irin halayen da za ki ba su. Ba zai yiwu kawai kina cikin rubutun labari sunan mutum zai faɗo miki ki rubuta ba. A'a, a'a, ko kuma ki ba tauraro duk wani hali da kike so ba tare da tun farko kin yi nazari a kan shi ba. Tun kafin ki fara rubutun labari za ki ware taurarinki, ki ba su sunayen da ya cancanta da halayensu. Dama kin san ko akan me za ki rubutun naki tun farko.
Don haka idan kika ware taurarinki, kika ba su sunaye da halaye da siffofinsu a takarda daban, da zarar kin zo kansu za ki riƙa tsamo su ɗaya bayan ɗaya, kina jefa su a inda kike so a cikin labarin. Tunda dama kin san su, kin kuma san irin abubuwan da za su yi maki a cikin labarinki. Na ce miki, ba sai lallai mutane ne za su zama taurarin labari ba, za ki iya ɗaukar dabbobin daji ko na gida, ki rubuta labari a kansu su riƙa magana kamar mutane. An san cewar ba zai yiwu dabbobi su yi magana ba, to amma dai abin da ake so ki yi ƙoƙarin fito da wani abu, sahihin abu mai ma'ana, da za ki nuna mutane su fahimta ta hanyar waɗannan dabbobi da ke magana a matsayin taurari a cikin labarinki. Bayan waɗannan na faɗa miki hatta bishiyoyi da rafuka za su iya zama taurari. Wataƙila idan kina karanta tatsuniyoyi za ki ji an ce rafi yana magana da wata budurwa ta zo ɗiban ruwa a tulu, ko kuma ki ji an ce bishiyar tana magana tana dariya, ko a ce tsuntsuwa tana rera waƙa tana kuka, ko a aike ta wani gari ta kai saƙo ta dawo. Duk waɗannan misalai ne da ke nuna mai karatu ya gane cewa ba mutane ne kaɗai suke zama taurari a labari ba. Ya kamata ki riƙa ɗaukar wasu halittu kina jefa su a cikin labari, kamar dabbobin gida irin su awaki da kaji ko ɗakuna. Ki riƙa ɗaukar tsuntsaye kina saka su a cikin labarin ki, kina faɗin wani abu da suke yi a ɓangaren su. Idan kika tsaya kullum sai dai ki ta zubo surutu akan mutane suna yin wani abu, to kada ki mance, ai ba mutane ba ne kawai ke zauna wannan duniyar, akwai ƙwari da halittun ruwa da waɗanda ke daji. Saboda haka ke ma a duniyar labarin ki ya kamata ki riƙa tunawa da su, tunda dai akwai su a duniyar tamu ta gaske. Domin idan masu karatu suna karanta labarin ki su riƙa ji kamar a wannan duniyar a zahiri komai yake faruwa ba a littafi ba. Na ɗan saurara yana kallon ɗalibata sarauniyar shagwaba. Ban sani ba, wataƙila kanta yana jan darasin, wataƙila kuma ni ne nake ta ɓata wa kaina lokaci ina surutu ba ganewa take yi ba. Ban tambaye ta ba wannan karan, sai na ci gaba da jawabi na kai tsaye na ce da ita. Bayan taurarin da ke cikin littafi a jimlace, akwai kuma tauraro ɗaya wanda ake cewa jarumi ko kuma jaruma. Su waɗannan su ne za su zama mabuɗin fahimtar inda labari ya sa gaba, sannan kuma su ne ke zama jagoran sauran ƙananan taurari. Ba zai yi ki tattara aƙalla mutane 50 ki ba su matsayi ɗaya ba, duk kowanne ya zama babban tauraro. Sai dai a cikinsu ki fito da tauraro sahihi guda ɗaya a matsayin babban jarumi. Idan haɗari ya yi, shin zai rayu ko kuwa ba zai rayu ba? Idan wani abu yake nema, zai samu ko kuwa ba zai samu ba? Makaranta za su fahimci waɗannan al'amura ne kawai ta hanyar tauraro babba wanda ke jagorantar labari. Yana da kyau ki bambanta babban tauraro a cikin labarinki da kuma ƙananan taurari. Za ki bambance su ne ta hanyoyi da dama tare da wasu halaye na musamman waɗanda ba kowane mutum ne za a same shi da irinsu ba. Bari in baki misali. Na ɗaya, tauraron labari mai ilmantarwa ta hanyar wani ilimi na musamman da za ki danganta tauraron da shi a cikin labari zai bambanta da sauran ƙananan taurari, ya zama jarumi ko ta zama jaruma babba. Za ki iya ƙirƙiro tauraro a matsayin mutum mai ilimi a labarin. Kada ki ji tsoro ki ce ba ki da wannan ilimin, ba ki san komai a game da haka ba. Za ki rubuta littafi, wani ɗan wasan ki a ciki ya yi wani aiki na manyan masu ilimi saboda ilimin ki bai kai nan ba. Abin da za ki yi shi ne sai ki shiga cikin masana su sanar da ke yadda wannan ilimi yake. Idan kika yi bincike an sanar da ke, sai ki dawo ki zuba wannan labari, ki zuba wannan ilimi a jikin tauraron ki a cikin labarin. Shi yasa za ki ga wasu marubuta suna rubuta labari akan siyasa da manyan likitoci ko lauyoyi, amma kuma su karatunsu bai kai nan ba. Ana yin wannan ne ta hanyar ƙwarewa wajen gina tauraron 'yan wasa a labari. Musamman ake zuwa a yau bincike a ilmantar da 'yan wasa a cikin littafin. Za ki ga marubucin littafi mai ƙaramin shekaru yana rubuta labarinsa mai ilmantarwa akan wani abu da farofesoshi ne ke yi, wanda shekarun shi ba su kai ya san irin waɗannan manyan abubuwa ba. Ta hanyar ƙwarewa wajen gina taurarin labari, abubuwa ake wa bincike a kansu domin samun waɗannan muhimman abubuwa a cikin labari. Na biyu, tauraron labari mai juriya da haƙuri. Za ki iya bambanta babban tauraro, wato jarumi ko jaruma a cikin labarinki ta hanyar ba su halin juriya da kuma haƙuri. Sau da yawa za ki ga cewa taurarin labari Sukan ci karo da masifun rayuwa irin waɗanda na faɗa miki a can baya a ɓangaren jigo. Idan suka jure suka yi nasara a ƙarshe, kin ga kenan sun bambanta da ƙananan taurari waɗanda su dama an sako su ne a cikin labarin don su zama ƙawaye ko abokan jarumi. Su ne waɗanda za su riƙa taimaka mashi da shawarwari ko ƙwarin gwiwa don ya cimma abin da yake so. To ta wannan hanyar darasi ya fi saurin shiga zuciyar masu karatu ta hanyar babban tauraro a labari, saboda za su yi la'akari da abin da ya faru da shi tun daga farko har ƙarshen labarin, za su ɗauki hanyar da ya bi nasara ya cimma wani abu kenan. Idan babu tauraro na gari a cikin labari, kin ga babu darasi kenan a labari. Mai karatu ba zai ƙaru da komai ba, sai dai ya gama karatu ya jefar da littafin bai ilmanci da komai a cikinsa ba. Sai a wannan karar Rashida ta yi abin arziki da ta tambaye ni tun kafin in ce ta tambaye ni, kai tsaye ta tsayar da ni ta ce, to amma in haka ne gaskiya ba kowa ya damu da wasu taurari wajen rubuta labari ba. Domin kuwa na taɓa karanta wani littafi na wata marubuciya, a littafi na ɗaya sunan tauraruwar labarin Mai Jidda, amma a littafi na biyu da ya fito sai ta canja mata suna ta koma Sailuba. Da masu karatu suka dame ta da tambaya a waya cewar ai ba sunan tauraruwar kenan ba a littafi na ɗaya, sai ta ce a mata afuwa, man cewa ce da aka buga littafi na biyun sannan ita ma ta tuno sunan a littafi na ɗaya sunanta Mai Jidda ba Sailuba ba. Na ce da ɗaliba ta Rashida, wannan matsala tana faruwa sosai a wajen marubutan da ba su san ƙa'idodin rubutun littafi ba, saboda duk marubucin da zai manci sunan tauraron littafin shi idan yana rubutu, to kin ga bai ma san akan me zai yi rubutun ba, kuma bai san me yasa ma yake rubutun ba. Taurarin da ke cikin littafi su ne ginshiƙin labari, ba wai yawan surutu da faɗin gidaje masu kyau da motoci masu tsada ba ko ɗinkin zamani. Hali ake so marubuci ya mayar da hankali a kan shi. Menene halin tauraro? Me yake tunani a cikin zuciyar shi? Kuma me yake so ya cimma a rayuwarsa? Rashida ta bi ni da murmushi tana saurare na, na ce da ita, ina jin ai na faɗi duk abin da ya kamata ki sani ta ɓangaren gogaye, wato tauraron labari. Bari mu je zuwa mataki na huɗu, ɗokantarwa. Shi kuma ɗokantarwa a iya cewa ma duk ya fi sauran matakan gina labari muhimmanci, domin ku shine ɗan agajin da ke riƙe mai karatu ya hana shi ajiye littafi har sai mai karatu ya kai shafin ƙarshe. Don kina rubutun labari, yana da muhimmanci ki riƙa jefa mai karatu ɗoki da kuma nishaɗi ta yadda zai ƙosa a cikin sauri ya je zuwa shafi na gaba domin ya ji me zai fara a can. Za ki riƙa ɗokantar da masu karatu ne ta hanyar jefa musu wasi ko tsoro da kuma ba su dariya. Idan kina so ki nuna wani abu ya faru, ba haka kawai bagas za ki faɗa abin ba a shafi na ɗaya ki wuce. Yana da kyau ki ja hankalin masu karatunki zuwa wani waje inda ba su taɓa tsammanin can za ki nufa da su ba. Idan kika dawo da su, abin zai fi burge su kuma zai ba su sha'awa, za su ce, ashe ma duk abin da aka yi haka wannan al'amari ya kasance. Ba masu karatu dariya ya fi komai muhimmanci a duniyar rubuce-rubucen adabi, domin kuwa abubuwa ne da yake buƙatar tsantsar baiwar da Allah ya yi wa marubuci. Shi wannan ba koyan shi ake yi ba, haka kawai abin zai faɗo wa marubuci kai tsaye a lokaci ɗaya. Shi ma sai ya rubuta abin daga baya, sai kuma ya dawo shi ma yana dariyar abin da ya rubuta shi kaɗai. Amfanin ɗokantarwa a sha'anin rubuta littafi shi ne, wani lokacin za ki samu labari mai yawa, kuma akwai wani muhimmin abu da ke ƙarshen labarin wanda kike so masu karatu su karanta kada su ajiye littafin tun kafin su cimma shafin da wannan abu yake. Idan kika ga hakan, sai ki yi ƙoƙarin nishaɗantar da su don su ji daɗin ci gaba da karanta littafin har su cimma shafin da kika rubuta wannan muhimmin abu a ƙarshe wanda kike so su karanta shi. Dokantarwa yakan sa mai karatu ya daɗe yana tunawa da labarin da ya karanta. Dan haka idan kika zo rubutun naki littafin Rashida, ki yi ƙoƙari wajen ganin kin nemo duk wani abin nishaɗi da zai faranta wa mai karatu rai, da kuma wanda za su ba su tausayi, da wanda zai tsorata su. Idan kika haɗa duk waɗannan abubuwa a lokaci guda a cikin littafin ki, to kin samu cikakken ɗokantarwa, wanda shine matakin gina labari na huɗu. Na saurara cikin kasala domin kuwa na fara gajiya da surutun da nake ta zubawa kamar indararo. Na duba da shi da ɗalibata. Saura abu ɗaya ya rage mana a wannan ɓangaren, ma iya ci gaba ko kuwa mu bari sai an jima? Ta Ya ce da ni kai tsaye, "Ka ƙara she mana, tunda har na yi haƙurin jin waɗannan guda huɗun, ragowar ɗaya ai ba zai kashe ni ba. Mu je zuwa." Na yi saurin jallin zami maka tafi.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya, mita 88.5, Dala mai zamani.
To masu sauraro, kafin mu je ga matakin na gaba, za mu dangwali burki a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za ku ji yadda za ta kaya. A madadin shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida Asma'u Sadiq Baby Nice, dukan makarkashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, ni Murtala Abdullahi Dan Sudu da na gabatar da shirin na kuma tace shi nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani ga wata ya fi na rijiya.